Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, suna na Sira Ahmad keke na ku fata alkhairi. Wa darasin mu na yau shine na kawo muku hanyar da ku iya ganin chatting ɗin kanwarka ko matarka ko budurwarka ko kuma kananka ko dan uwanka. Sannan kuma kai kanka ka iya duba idan misali ana bibiyar ka kuma za ka kare kanka akan cewa ga wannan chatting naku, saboda a ƙarshe zan nuna muku wani application wanda za a je muku link ɗinsa ku ɗauko. Bayan nan shine zai baka dama kai blocking hanyar da iya ganin chatting ɗin naka. Ta wannan hanyar asali akwai ta, sai dai me mutane da yawa ba san da ita ba. Saboda hakan ne ga waɗansu suna bin waɗannan hanyoyin suna cutar ka kuma suna ganin chatting ɗin kalin kai baka sani ba. To kaga idan ka ga hanyar da ake haɗawa sannan kuma ga application da ka iya blocking ɗin wannan hanya, ka samu sauƙi. Hakan yasa na ci ban na koya duka wanda suke bibiya ta Facebook da kuma YouTube baki ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka bar like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na farko shi application nan wanda zan nuna muku a ƙarshe yanda aka yi blocking ɗin hanyar da za a iya ganin chatting ɗin naka, za a je muku link ɗinsa wajen description da wajen comment idan a YouTube kake kallon bidiyo. Idan kuma a Facebook ne, za a je muku link na application a sama da kuma wajen comment, sai ku duba za ku ga link ɗin. Bayan ka ga link ɗin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuna nan, bayan za ga KK Tech 2, bayan sai ka taba gurin. Kana taba sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma shine zai noma za ka rubutun nan na farko. Bayan nan sai ka taba. Kana taba za ka ga karin bayani akan application din. Bayan nan sai ka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa za ka rubuta download. Bayan nan sai ka taba download din, shine zai baka dama mallaki application. Za ka iya kulle hanyar da za a iya ganin chatting ɗinka na WhatsApp kenan. So da farko idan kana buƙatar ka ga chatting ɗin matarka ko kananka ko budurwarka ko kuma ɗan uwanka ko abokinka haka, ko kuma kai idan ana so a ga chatting ɗinka baki, kamar da kuke gani na amfani da wayar iPhone ne, amma zan muku bayani idan misali wayar ka ta Android ce ko kuma wayar matar taka ko kuma budurwar taka ko kanwar taka Android gare ta, haka zan muku bayani yadda za ku iya gani. Nan na shiga cikin WhatsApp ne, duk wanda suke amfani da iPhone sun san haka WhatsApp din. Idan misali a wayar Android kake, kawai sai ka zo daidai mutumin da yake so ka tura chatting din zuwa wayar ka cikin yan kankanin lokacin zaka iya cewa da matarka ko kuma kanwar taka ko budurwar taka kan buɗe min WhatsApp ɗinki ko kuma buɗe min wayar. Tana buɗewa tana baka ɗan minute zaka shiga chatting da kake so ka wanda kake zargi, misali kamar suna chatting, zaka tura shi zuwa chatting ɗinka kuma ta Telegram ko ta Gmail ɗinka ko kuma ta normal message wanda zaka iya zuwa ta can wayarka ka buɗe ta bata sani. To ni misali bayan ka zo kan daidai chatting ɗin da kake buƙatar ga chatting ɗin, kawai sai ka taɓa. Kana taɓawa idan Android ne, kan sama ɓangaren dama za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, bayan sai ka taɓa. Kana taɓawa za ga more, sai ka taɓa more ɗin. Bayan nan za ga export. Kana taɓa export ɗin nan shine zai noma with media, sannan kuma zai noma include media. Idan kuma iPhone ne, kamar yadda kuke gani, wanda kai sai ka zo daidai mutumin da yake so ka tura chatting ɗin zuwa wayar ka wanda mata ko kuma kanwata ka ba ta gane ba, sai ka zo daidai sunan sai ka dan jaya hannun hagu haka, ka dan danne ka dan ja. Kana dan ja za ga nuno ma za ga akwai more sannan akwai archive din. To a nan sai ka taba more din haka. Bayan ka taba more za ga export chat. To za ga ya nuno ma the same yanda kai da Android kuma iPhone haka gaba ɗayan su, sai ka taba export chat din haka. Bayan za ga idan iPhone ne za ga ya nuno ma attach media sannan kuma without media. Android ya nuno without media sannan include media. Bambancin sa a nan shine kaga include media, a nan kuma za ga attach media din. Kan wannan abubuwan da aka turo tsakaninta da wannan number da yake so ka tura chatting din, akwai hotuna ko bidiyo ko voice ko waƙa kuma sticker da rubutun gaba ɗaya, zaka iya tura shi zuwa chatting ɗinka kuma zuwa wayarka bata sani. Idan kuma iya chatting ɗin kake so ka karanta, baka son ka ga hoton da aka tura a tsakanin chatting ɗin ko bidiyon ko voice ɗin ko kuma waƙa ko kuma karatun da aka yi chatting ɗin gaba ɗaya, shine idan Android ne za ga without media, sannan idan iPhone ne ma shi ma nan za ga without media. Wannan shine babbancin su baki. Bayan sai ka zaba abin da yake so. Idan kana so ga bidiyoyin ta sai ka taba attach media idan iPhone ne, idan kuma Android sai ka taba include media. Idan kuma baka so ga bidiyon da kuma audio, kawai karanta kake so duk wani rubutu da aka, sai ka taba without media din, sai ka zaba abin da yake buƙata ka tura. Zaba sai ka jira zai noma nan. Zai noma ko in ce zai baka dama ka tura wannan chatting din zuwa dukkan inda kake so ka tura. Ta normal chatting din ku ne ta WhatsApp zaka iya zaba WhatsApp, ta normal message ne ka zaba message, ta Gmail ne sai ka taba Gmail din, sai ka sa Gmail ɗinka, shine wannan chatting din zai shiga cikin Gmail ɗinka, shine ka buɗe ga dukkan wannan chatting da aka yi, duk wani chatting da suka yi zaka tura. Sannan wannan abun gaba ɗaya ba zai wuce 'yan sakanni.
Ko in ce 'yan mintuna ba, za ka iya tura zuwa number wayar ka ko kuma zuwa ta Xender ko ta Telegram ko kuma ta Gmail ɗin baki ɗaya. Kana zaɓa, misali idan ta WhatsApp ne, kawai sai ka buɗe WhatsApp ɗin haka, sai ka ƙara buɗe WhatsApp. Bayan ka buɗe WhatsApp, sai ka nemo number ka misali. Bayan nan sai ka taɓa next, sai ka to kana taɓa next, za ga alamar tura nan, sai ka tura. Kana turawa za ka ga dukkan wannan abin da ka tura zai shiga cikin, idan ta number waya ne, idan kuma ta message ne zai shiga baki ɗaya. Ka yi amfani da wani application mai suna The Archive, wanda shine zai baka dama ka unzip ɗin wannan chatting ɗin wanda ka iya gani gaba ɗaya. Wannan hanya ce ta baka dama ga dukkan wani chatting da ya danganci mata kanata da ƙawarta ko kuma wani wanda kake zargin su ko kuma budurwarka ko kuma ƙanwarka, sannan kai ma za a iya bin naka. Da kuma idan kana so ka kare hanyar ka ta wannan ɓangaren, wanda aka yi shine
Ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, farko zai tambaya kan kai creating ɗin password, ma'ana ka ƙirƙiri password wanda za ka sa application ɗin da kuma shi wancan chatting ɗin da ka kulle. To a nan sai ka ƙirƙiri password guda huɗu. Bayan ka sa, ƙara tambaya ka ƙara maimaita wannan password ɗin. To a nan sai ka ƙara maimaitawa. Bayan ka maimaita, a nan zai tambaye ka kan cewa in case ko da a ce ka sawa wannan chatting ɗin security, sannan kuma daga baya ka manta, idan kana so ka dawo ko kuma ka restarting ɗin wannan security naka, zaka iya sa Gmail ɗinka. To shawarar da zan baka, kawai ka shiga set up ɗin ka sa Gmail ɗinka, saboda gudun samun matsala idan ka manta security. Saboda shi wannan WhatsApp ɗin, ko wannan application ɗin, gaskiya yana da security sosai, saboda idan ya kulle ma WhatsApp ko ya kulle ma wannan chatting ɗin, ba wanda ya sai ya buɗe ma. To a nan sai ka sa Gmail ɗin da kake buƙata ka kulle wannan chatting ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka sa, sai ka taɓa save ɗin nan. Kana taɓa save, shikenan, wannan application ɗin zai baka dama dukkan lokacin da ka manta wannan security da ka sa WhatsApp ɗin naka, zaka restarting ko ka dawo da sabon password ɗin da ka sa wannan chatting ɗin. To bayan ya nuno ma nan, za ga enable, sai ka taɓa enable ɗin haka. Bayan ka taɓa, a nan sai ka nemo application ɗin ba shi haka. Bayan nan sai ka kunna application haka. Bayan ka kunna, sai ka taɓa OK. Bayan nan da kan shi application ɗin zai dawo cikin inda application ɗin yake. Ta nan zai ma talla, idan kana buƙatar ka upgrading zaka taɓa ka biya kuɗi ka upgrading, amma mu na so mu amfani da na free ne kawai. Sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, shikenan, application ɗin haka ya buɗe. Amfanin application ɗin, kamar yadda na faɗa muku, zai blocking ɗin iya wani chatting da kake buƙata na iya budurwarka ko kuma na iya matarka ko iya namijinki ko iya na wani group wanda ba kya so ko da kin ajiye waya a buɗe miki a ga chatting ɗin da kuke yi. Zaka iya blocking ɗin iya wannan chatting ɗin, ko da a ce mutum ya amshi wayarka kuma zai ga WhatsApp ɗin naka ba security. To misali bayan ka buɗe application naka, a nan za ga wata alamar plus, to sai ka taɓa alamar plus ɗin haka. Bayan ka taɓa alamar plus, zai kai ka kan asalin WhatsApp ɗin. Anan bayan ya kawo kan asalin WhatsApp ɗin ka, zaka baka dama ka zaɓi iya mutumin da yake so ka sa security. To misali zan sa wannan security, wannan number kenan. To kawai sai ka taɓa number da yake so ka sa security. Kana taɓawa za ga wannan application ɗin ya dawo da wannan number cikin wannan application ɗin. Sannan da zarar ka shiga ko ka fita, za ga application sai ya tambaye ka password. Inda kuke gani, gashi nan wannan username ɗin. Ko shiga WhatsApp ɗin naka normal, ko ina zan iya shiga. Bayan na shiga zan yi chatting ɗina, amma da zarar na shigo cikin wannan iya wannan mutumin ko iya CUDKK ɗin, da zarar na taɓa shi, zaka zai ce sai na sa security sannan zai buɗe. Amma dukkan wani group, dukkan wani chatting da kake gani a nan, zaka iya buɗe yi ko kuma mutum zai iya buɗe. Amma da zarar ya zo iya wannan wanda ka sa security, da zarar ya zo kan shi zai ce sai ka sa wannan security. Wannan application ɗin zai baka dama ka sawa iya wani username ko kuma iya wani group wanda ya kamata a ce ka sa mai security iya kai kaɗai. Kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.